Sai Annabi alaihi salatu wasallam zo zai wuce gansu, yace ka ku ƙara zama a nan, mafi sharrin gurin zama shine ku mai da majalisa akan hanya. Suka ce, ya Rasulullah, ai nan ne gurin hirar, ba da makawa sai mun zauna a nan, to ina za mu? Sai ce, fa iza abaitum illa aljulus fa uti dariqa haqqaha. In kun ce lalle sai kun zauna akan hanya, to hanyar nan tana da haƙoƙi. Suka ce, wa ma haqqu dariqi ya Rasulullah? Yace, gaddul basari, ku dinga ƙasa da idan ku, ku daina tsirawa matan mutane ido in za su wuce. Yaya? Wa kaful aza, ku riƙe bakin ku, kar ku cutar da kowa, ba gulma. A ce an kaga mutumin nan sai fari yake, ai kuɗi ya samu. Wani ya ce, Allah sarki, sai baki yake. A ce ai tsiya ce waye, Allah sarki, kaga sai sirran cewa yake, to ko abace ta kama shi. A ce yayi kiba, su ce kai na samu kuɗi ne ma. Kai arziki su zage ka, ka tsiyace a zage ka, kai baki a zage ka, kai fari a zage ka, kai kyau a zage ka, kai muni a zage ka. Ci kun ga da Allah, su 'yan majalisa kenan, ba su da aikin yi sai ta'aliki. La yayi baki, to da me zai yi? Ina ruwanku da bakinsa? Yayi fari, to ya kuke so yi? In ka yi kuɗi a ce ka yi kuɗi, in ka ƙi kuɗi a ce ka ƙi kuɗi. Kai ɗan adam yau ya gane hali. To 'yan zaman majalisa kenan. Sai ce kaful aza wa amrun bil ma'ruf wa nahyi anil munkari. Sannan kuna kan hanya, duk abin da kuga ya dace a ba da umarni ku bayar, abin da ya kamata a hana ku hana. Mutum ya zo yana cigiya ko ya zo yana neman a sanar da shi wani guri, ku sanar da shi. To kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama babu wata ƙofa ta alheri wanda bai buɗe mana ba, ko babu wata ƙofa ta sharri wanda bai kulle mana ba. Shi yasa yake cewa inna minan nasi nasan mafatihu lil khairi maghaliqu lil shar, wa inna minan nasi nasan mafatihu lil sharri maghaliqu lil khair. Fatuba liman ja'ala Allahu mafatihal khairi ala yadayhi, wa wailun liman ja'ala Allahu mafatihal sharri ala yadayhi. Yace mutane kashi kashi ne, akwai waɗanda su ne mabuɗin alheri makullin sharri, akwai kuma waɗanda suke su kuma mabuɗin sharri ne makullin alheri. Ma'ana su ne dalilin yaɗuwar alheri a cikin al'ummansu, waɗannan kuma su ne dalilin yaɗuwar sharri a cikin jama'a. Sai ce to madalla da duk mutumin da ya sa wani alheri ya faru a cikin al'umma ta hanyarsa, matir da mutumin da wani sharri ya faru a ce shi ya jawo. A ce ai sharrin da kuke ga ya faru shine sababi. To kaka kuskura ka zama sababin faruwar sharri, ko kuma a zo da sharri ta hannunka. Madalla da mutumin da alheri ya biyo ta hannunsa. A ce ai shine dalilin gina masallacin can, ko shine dalilin wancan ya mallaki gida, ko wancan motar ta hannunsa wane ya samu, ko kuma wane da ya aure shi ya shige masa. Duk dai alheri a ce kai kai, ko da kai aka yi, ko da sa hannunka, ko da goyon bayanka. To haka ya kamata musulmi ya zama. Amma a ce ai duk inda aka